An wayi gari matasa wai a arewa su tashi su kafa kamara suna zagin Mama Naja'atu. Mama Naja wanda a gabanta aka kashe mijinta, kuma gwamnati suka yi mishi wannan abin, aka yi fata-fata da shi, kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da gwagwarmaya. Wani wanda baban shi, mahaifin shi, watakila wani malalaci ne, mutumin banza sakarai, ya haifi ɗa wanda zai an wayi gari zai kalli mamanmu Naja'atu, uwar gwagwarmaya a arewa, a mata masu gwagwarmaya a Najeriya, Mama Naja'atu tana cikinsu. Wai har wani ya buɗe baki ya misalta, ba zan iya maimaita ba wallahi, kuma ɗan arewa. To jama'a, duk ran da kuka ji shiru kuma ba tangarɗa muka samu da na'urar mu ba, kuka ji kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, to sai a haƙura. Ni ma na haƙura ne. Hanyoyin samun lada suna da yawa. Kwanakin ba da na ce ba zan yi ba, manya na malaman addini waɗanda nake daraja su suke da nauyi, wannan ya buga min waya, "Ordinary president, baka isa ba ka fara abin, kuma an fara samun kan arewa da sauransu, mutane sun fara fahimta abubuwan da ake mana, sannan ka ce za ka daina." Da wanda zai kira ni ya ce, "Ordinary," in ce na ce, "Ubanka?" Na ce, "Waye?" "Wane ne." "Ka san na isa in zage ka?" "Eh." "To ya haƙuri ranka ɗaya, mai nai ya za a muna farin cikin abin nan ya samu, kuma irin in kana haka wa za mu samu waɗansu wanda za su yunkuro su kwaikwaye ka, arewa ta ci gaba, ka ce ba za ka iya ba." Da waɗanda tuni arewa nan me za mu yi makanmu ne? A kudu wulaƙantattu ne mu, a yamma wulaƙantattu ne mu, a arewan mu kuma mu wulaƙanta. A arewa ne nan, arewar tamu za ka ga abokan zamanmu daga kudu, Ibo zai zo da 'yan kayan shi a leda, ya zo gun wanshi da ke sai da kemis a unguwanninmu. Rigunan shi ba su wuce biyu ba. Tun muna tausaya mishi, wani lokaci wan ma ya kulle shi a waje, mu tausaya mishi, "Obinna, Obinna," misali nake bada, ya zo ya daure da wulakancin nan, ya koyi sana'an nan, ya buɗe nashi shagon. Mu wataƙila mu ne za mu tausaya mishi, a jikin gidanmu za mu fasa ƙofa ta waje a ɗan buɗe mishi shago. Ana nan wata ran zai saya gidan. Ni na gani, babu tsangwama, babu komai. Don Allah, don Annabi, yau ga menene challenge da Hausa? Na ƙalubalanci duk wani wanda ke ji na, don Allah ku tafi kudancin ƙasar nan, ku nuna mun fili ko gida a cikin garinsu wanda ɗan arewa ke da shi. Baka isa ba, ko taki ɗaya baka isa a saida maka ba kwa. Wannan zaman lafiyar da ake a Najeriya fa, arewa ita ce ainihin menene foundation?
Cibiya.
Cibiyar, cibiya ko? Ko tushe, ko cibiya, ko makasudiya ko? Zaman lafiya. Mu ne za ka zo ka kai cuɗanya da mu, mu ga wani namu zai cutar da kai, mu yaƙe shi. To an yi amfani da wannan abin, an kawo rarrabuwan kawuna tsakaninmu. Wai da kwanakin baya har wani abu aka kawo, wai mutum da ya maka sallama ka ansa, shikenan sai kana namiji sai ka koma ba namiji ba. Ga dai namiji a man fanko, kun dai gane abin da nake nufi. Kano da daure makarya gindi aka, wani ma hira aka yi da shi, da ta yi sallama da matar shi, kawai sai matar ta fara fitar da jini ta baki, ta hanci da sauransu. Aka dawo zumunci da ke tsakaninmu a arewa, wai sai mutum ya maka sallama, in baka san shi ba za ka ansa ba. Mun koma kamar matsafa. Mutum ya roƙi ruwa a ce ba za a bashi ba, ai an ce in ka ba kana ba da ruwa shikenan. Ina muka samu wannan abin? To ni dai na yi wannan shimfiɗa ne don Allah, don Annabi, duk wanda na ɓata marai da wani abu da na yi, ko wani furuci da na yi, ko wani mataki da na ɗauka, ko ma menene, domin Wannan aikin fa dole sai ka saba ma wani. Yanzu wanda suka tauye miki haƙƙin makarantar mijinki za su taɓa ƙaunata na? A'a, maganar gaskiya. Yanzu shi wanda ya tauye baba haƙƙin shi na alƙawarin da ya yi, in ya ji ana maganan kirki a kaina zai sa baki? Sai dai ya la'ance ni. A shirye nake mutanen banza su ƙi jini na, amma kuma ba a zo mutanen kirkin a cusa masu ra'ayi su ma su koma suna suka na ba. Duka ta nan, duka ta nan, wanne zan kare? Mutanen banza na kawo duka, ku mutanen kirkin da nake da Allah ke amfani da ni da mutane na muke taimaka muku, ku ɗin ma ba ku ƙyale mu ba. Wasu ku da suka kawo ƙara nan ƙarya ce a cikin ku, Allah kaɗai ya san gaskiyar da ke cikin ku. Kun riga kun zauna kun shirya ƙaryar yadda za ta yi daɗi. Mu kuma nan ba mu da Allah musuru. Sai tafiya ta yi tafiya za mu zo mu gano ainihin gaskiyar maganar. Rayuwa ce mutuwa ko yanzu ko an jima. Daga tun da Allah ya ara min rayuwa yana da damar da zan ba da wannan haƙuri kafin Allah ya anshi raina, ko an jima ko gobe ko ina kan kujerar nan kuje na bingire shi kenan. Ni dai na roƙa don Allah don Annabi a yafe mu. A yafe mu. Kuma hanyoyin samun ladan Allah suna da yawa. In wannan bai yiwu ba sai in koma ina sai da fiye wata. In ka zo ka sai guda ɗaya in ƙara muku guda ɗaya kyauta. Na samu lada ko ban samu ba?
Ka samu.
Wannan ya gagara sai in koma in ta na fulfuli. Na samu lada ko ban samu ba?
Ka samu.
In wannan bai yi ba sai in shiga mota in ɗibi kayan abinci, ba gidan marayu zani ba, unguwanni zan shiga ina tambayan wane ne kuka san mijinta ya mutu ita da 'ya'yanta suna wahala. In je in kai musu. Na samu lada ko ban samu ba?
Ka samu.
Wannan ma in na ga dama sai in mamaya. Ido baya ganin ido da duhu. Ya yi salama gaya min da rana da daddare in zo ina wani lafiya ina gajiya, to ga shinkafa ga wani ga wani. Ko gane ni ba za ta yi ba, amma shi Allah ya gane ni. Babu dole. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana. Ku da kuke nan don Allah, da ku zan fara don Allah don Annabi ku yafe mu. Kun yafe mun? Masu kallo da sauraro don Allah don Annabi ku yafe mu. Domin wata rana bayan bana raye ana iya buga wannan video clip ɗin inda da nake roƙon mutane arzikin su yafe mun. Amma arewa akwai aiki. Arewa akwai aiki. Har abokan zaman mu sun gane da mu da dabbobi kusan ɗaya muke, har ana mana inkiya da cewa wai mu kaman kaji muke, da an watsa mana tsaba shi kenan. Ko Allah, nawa ne? Nawa ne? To da wannan shimfiɗa da na yi na ba da haƙuri, ina fatan duk wanda ya ga wannan ko ya ji sautin murya na zai yafe mu. Ko ma menene na roƙi arziki don Allah a yafe mu. Hajiya, mu fara shiri. Yanzu mun sami labarin wani a Gusau. Yana nan yana cewa shi ne wakilin Brekete Family a Gusau. Yana ta damfarar mutane. Akwai wani a Bauchi yanzu SSS suna aiki a kan shi. Yana da account na banki wajen guda, a yayin da suka bani labari wajen guda 16, kuma da sunan Brekete yake an san kuɗaɗe a hannun mutane da sunan taimako. Don Allah tun da kuke zuwa nan mun taɓa an san kuɗi hannunku? A tsakani da Allah. Akwai alƙawalin kuɗi ma tsakaninmu da ku akan in an bi muku haƙƙinku ga abin da za ku bada? Hajiya, bismillah.
To, ƙorafi na farko da mu karɓa a cikin ɗakin shirye-shiryen namu na wani bawan
Yawa, farko dai ɗana maraya na. Ban sani ba jiya ya fara shan maganin da na bashi ko dai bai fara ba. Ya haƙuri ba Allah. Kun san da yake nima maraya ne. To in na ga maraya, ehe, bismillah Allah shiga tuman. Gashi ya iya kafa hula kamar irin malaman nan na zaure. Akwai malamin makarantar mu na allo, Malam Iliya, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi. Haka yake kafa tagiya. Ya ce ta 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 ta. A biya karatu kenan. Ni kuma idan wasa Ta yawa, wasa yawa a makaranta, na aje allo zan yi hadda, kuma na mance inda na tsaya. To kaga a wannan rububin sai ka saje. Sai mala ya ce kowa ya shiru, Ahmadu biya biya karatu. Allah ya ji kamala Iliya. Ai dole ka yi karatu. Daga nan in yi haka sai ya ratayo maka bulala hannan. Mu kuma a lokacin an ce mana duk ina bulala malami ya taba a jikinka, wuta ba ta ci an baka.
An gaya mana, an gaya mana ƙwarai da gaske.
Muna ta ba da guri. To kai me ka kawo maganar cin wuta, kai da kake neman aljanna saboda Allah bai in za a gyara, in za a gyara. Allah ji gata malam, sunanka?
Salamu alaikum, sunana Faruk Usaini Idaya.
Na'am, Faruk Husaini Idaya.
Idaya.
Jiya na baka maganin sikila.
Eh, ka bani.
Amma ba ku samu kun dama ba ku sha ba.
An bani, ya mama mu ya kai mu gurin Central Mosque.
Masauki, eh.
Central Mosque mun je mu ɗauko akwatin mu. Da muka ɗauko sai muka hau mota daga Area 1 za mu tafi Gwarin fa ba akwatin haka.
Ba dai kun mance akwatin ku ba? Ya ba wai ni haka ba na faɗuwa ne yawa. To dai ina jin ka.
Ai da ma akwatin aka manta dai da sauƙi. To ya muka manta maganin a cikin. Ai ba motar haya ba ne.
Eh, motar gida ce.
Motar Yayan maman namun ne.
To za mu je.
To jiya dai ban sha ba, amma yau ya kawo mana.
To don Allah ka daure ka sha.
In Allah ya yarda.
Eh, ranki daɗe. Wallahi tallahi kin ga wannan maganin, sai kun dawo ku za ku koma kuna taimakawa mutane da shi, insha Allahu rabbi.
Insha Allahu rabbi. Dan jiya shi ma dan uwan nawan ya ce in tambaya maganin yaya ake samun sa. To nashi mun manta, amma yanzu yanzu ya kawo mana da za mu shigo studio.
Shi ma yana da sikila ɗin ne?
Yana da sikila shi ma.
To shi ma sai a bashi.
An gode, Allah ya saka fi haka.
Ba sha yanzu ba ne magani yanzu, sai an jera kaman wata ɗaya, wata 2 ana sha babu yankewa. Amma kin san daɗin abin ne, baka isa ka jera kwanaki 4, 5 kana shan maganin baka ji bambanci ba. Duk inda aka samu sati 2, sati 3, sai ka mance sikila ne kai. Duk waɗansu alamu da suke nuna sikila da gaɓuɓɓanka na maka ciwo ko?
Har yanzu ma ƙafana tana min ciwo.
Eh?
Har yanzu ma jikina na min ciwo.
Da ka sha jiya, kaga sau ɗaya kenan, a ce yau kai sai na safiyan yau. Eh, to.
Inda yake ci, inda kafafun da suke ciwon, akwai wanda zai dinga shafawa. In ya shafa yau da daddaren nan, gobe ki lura da kafafun.
Dakta.
Dan hajiya.
Allah shi daɗa rufe asiri.
Amin ya
To kun ga irin ni'imar da Allah ya yi wannan gurin. Idan aka kawo irin waɗannan magungunan wanda aka tabbatar da suna aiki, wanda ba wai gwaji ba ne, a'a, an gwada a kan mutum sama da 400, 500 sun ce eh, to ni sai in jawo su a jika in ce to maimakon lalube da ake yi ga nan shi ne fa. Akwai wani inyamuri da ya zo nan yana ba da maganin hawan jini da na siga. Lokacin da ya zo maganin na aiki, mutane in suka siya kowa sai ya yaba. Daga baya da ya samu kuɗi sai ina ganin sinadaran da yake sawa a cikin maganin Sai ya rage.
Magungunan sai ya rage.
Sai mutane suka fara kuka, sai na kore shi. Da na kore shi, bayan kwana 2 sai ya je min sharri cewan akwai menene money laundry, oho, an saci kuɗi irin na irin ba bisa ka'ida ba, biliyan ɗaya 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 biliyan 50. Kun san nawa ne biliyan 1? Naira miliyan ɗaya ɗaya so 1000 shine biliyan 1. Naira miliyan ɗaya ɗaya guda 50,000. Kun karanta ba? E, a to ai hala dai da rufa asiri. Yaro, ka daure ka sha magani.
Allah ya zan sha.
Eh, ina zuwa. Eh, ka daure.
In Allah ya so yadda.
Ka ga na shafa wannan?
Eh.
Ka ga na shan nan? Akwai wani mai kaman leda leda.
Eh, na gan shi.
Eh, haba malam, daure.
In Allah ya so yadda.
Eh,
Allah ya sa ka fi haka. Allah ya baka gidan aljanna. Allah ya kai ka inda baka yi zato ba.
Amin.
Allah ya sa ka fi haka. Allah ya sa ka yi mafarkin annabi.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Irin wannan addu'a sai ka